Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bidiyon mu ne zan kawo mana sabon platform wanda zaka samu kuɗi da shi sosai sosai. Wannan dai kamar shauran platform yake wanda zaka ringa samun kuɗi sosai a cikinsa, ko da ma baka sa kuɗi ba zaka ringa samun alheri, amma idan kana so ka fi samun kuɗi da yawa sai ka sa kuɗi, zaka fi samu. Sannan a koda yaushe muna faɗa, mutum kafin ya sa kuɗinsa ya sa kuɗin da in ya tabbatar cewa ya fi ƙarfinsu, saboda shi platform yana da risk, sannan kuma ana samu sosai. Sannan ga sabon shigowa wannan channel tamu, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da zarar mun ɗora. Don haka mu fara bidiyon mu. Kai tsaye yanzu zan danna link ɗin wannan application, zan ajiye muku link ɗinsa a description. Sai mu je can ga wani gurin da aka rubuta "Me", sai ka shiga. Zai kawo ka guri kamar haka, sai ka je can ƙasa inda aka rubuta "Register", sai ka danna shi. Gashi nan kai tsaye zai kawo ka nan gurin inda zaka sa number wayanka. Sai na biyu inda zaka ƙirƙiri password, sai a ƙasa sai ka maimaita shi. Sai nan ƙasa ga wani guri nan inda aka rubuta wasu lambobi 7453. Kana gama shigarwa sai ka danna register, kai tsaye zai kawo ka fuskar wannan platform, gashi nan. Yau yanzu kai tsaye za mu yi scrolling, za mu ja zuwa ƙasa. Gashi nan ST001, wannan shine task na farko wanda daily income ɗinka abin da zaka dinga samu shine 280, sannan zaka biya rijistarsa shine 2,800. Gaba ɗaya dai in ka irga abin da zaka dinga samu gaba ɗayansa shine naira 28,000. Yauwa, yanzu sai ST002 na biyu kenan, shi ma daily income ɗinka 825, sannan rijistarsa 7,500. Total income gaba ɗaya abin da zaka samu 82,500. Yau sai kuma na uku, daily income 4,200, sannan rijistarsa 35,000. Total income na abin da zaka samu gaba ɗaya 42,000. Gashi nan dai kowanne gashi nan za ku bi bayanin daki daki duka, za ku ga kowanne da yanayin abin da zaka samu. Yauwa, yanzu kai tsaye sai inda aka sa recharge, za mu je mu danna shi. Yauwa, nan shine inda za ka zaɓi task ɗin da kake so ka yi. Ga su nan, za mu zaɓi na farko. Yauwa, nan dai kai tsaye zai kawo ka daidai inda za a sami information da za ka tura kuɗin. Gashi nan 2,800, ga account number. After ka yi payment sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta using, yauwa, "I have made a payment." Bayan ka tura sai ka danna. Yauwa, yanzu kai tsaye zan je zan nuna muku inda in ka tara kuɗinka za ka yi withdrawal. Yauwa, nan za ka sa amount ɗin da za ka cire. Bari mu gwada da misali ₦100. Shi ya nuna mana sai mun yi setting na account ɗinmu. Yauwa, nan gun shine inda za mu saita bankinmu da muke so a tura mana. Za mu sa komai da komai. Yauwa, kana saita komai kai tsaye za su baka damar da za ka cire kuɗinka ko nawa ka tara zuwa bankinka. Yauwa, yanzu sai kuma inda aka rubuta team za mu je mu shiga. Nan shine inda za ka ga team ɗinka, wato referral. Referral ma yana da matuƙar amfani. Ga information na a ƙasa, idan ku karanta a tsanake duka information ɗinsu za ku gani sosai. Yauwa, sai abu na ƙarshe, idan ka je can ƙarshe me, ka bar shi ya wuce. Yauwa, nan da kuke gani duka information ɗin da muka yi bayani da inda za ka sa account ɗinka da waye da wani information sosai gashi nan, ko log out ko bank account, duka ta nan gurin za ka samu damar da za ka shigar da su ba tare da ka samu matsala ba. Sannan a nan gurin ne inda ake yin task. A wani guri nan inda aka rubuta sign in. Kana danna za ka ga sun sa ma times two successful, to wato ko da baka tara kuɗinka ba, nan za ka ga total ɗin kuɗinka da za ka dinga tarawa har kai withdraw. Idan ka recharge ma duk a nan za ka dinga yin aikin ka, za su biya ka successful ba matsala. Yauwa, wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.